Wanda aka ce je ka ba shi.
Ɗanki. Ɗanki yanzu an shi nan, ɗanki in na tada shi me zaki bani?
Allah shi zai baka ladanka.
Kin bani 200,000. Eh?
Allah shi zai baka.
Ya sunanka? Ya sunanka? Ya sunanka? Ikon Allah. Ba ka iya tahiya he da hannu. Amma in Allah ya da an wuce wurin, in Allah da ka gode ma Allah, ka ji ko? Ka ji ko? Ki gode ma Allah. Ba wanda ya isa ya warkar da mutum sai Allah. Kin ji ko? Tashi tsaye to in gani. Tashi tsaye. Yawwa! Eh! Kallo ni na. Kallo ni na. To ɗan taho, ɗan taho. A'a. Allah, Allahu akbar. To ba ku salati.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Allahumma
Eh? Ko ni na ji daɗi wallahi. Ga yanan ya tashi. Kai jama'a. Ku gode ma Allah. A ba shi kyautar 5,000 kyauta. Wane gari kike?
Kuda.
Da motoci kuka zo? Da mashina kuka zo? Ikon Allah. Ya sunan shi? Kai ƙara tashi zai ganka. Eh? To tawo ka anshi kuɗi. Allahu akbar. In gwato. In gwa kuɗinka. Ɓoye naka ne. Ƙaro saura ɗaya. Ashi. Ashi to. Ashi. Gode ma Allah. Ka ji ko jin naka ne. Kai jama'a, ku gode ma Allah. An ce gurgu wanda yake gurgu lankwasashe bai tashi. To wannan da a hannuwan shi yake tafiya. Amma gashi Allah ya sa ya tashi, ƙafafuwan shi na tafiya. Kin dai yi mana addu'a ko? Eh? Kai jama'a, duk wanda ya ce ba Allah ƙarya yake. Duk wanda ke baƙin ciki, wanda ke jin zafin wasu ko kuma mu, Allah mai da mai abin shi. Ubangiji ya ba mu ƙarfin gwiwa da mu taimaki al'umma. Manyan Birnin Kudu da ake taimako da kuke da daraja, Ubangiji ya ƙara muku daraja. Yau dai nan Birnin Kudu muka zo don mu taimaki al'umma. Gobe kuma Abuja zani da in taimaki al'umma. Jibi kuma Zamfara zani da in taimaki al'umma. Don haka ku sa Allah, ku yarda da Allah. Ranar Asabar kaɗai nake aiki Birnin Kudu. Da ka zo jihar Jigawa ka ce Birnin Kudu, da izinin Allah za ka samu nasara. Ciyaman ɗin Birnin Kudu, Allah ƙara ma ci gaba da buɗi. Sarkin Birnin Kudu, Allah ƙara ma ci gaba da buɗi. Wasu manya na Birnin Kudu, Allah ƙara muku ci gaba da buɗi da kuke yarda kuke ƙarfin gwiwar da za a taimaki al'umma kyauta ba ko sisin su a warkar da kai kuma a baku kuɗi. Ubangiji ya ƙara mana son Annabi. Sadakar da ake bayarwa a nan ɗin ita ce muke ba wanda ya warke don Allah ya bashi ƙarfin gwiwa, don kuma Allah ya bashi lafiya. Wannan yaro dai ba zan taɓa tunanin zai miƙe ba, amma gashi Allah ya miƙar da shi. Allah shi ke yi, shi ke bayarwa, shi ke sa a yi. Kuma zan nuna muku wani bidiyo wanda wata mata na ce mata, wanda wani mutum ne na ce mashi ya iya sala, ya iya sunan Allah, Allah, la ilaha illallah, ya ce eh. Na ce to ya karanta ƙafa 10. Yana cewa la ilaha illallah so 10, kuma gurgu ne, Allah kawai ya tada shi ya riƙa.
Haka aka yi zahiri.
Ɗazu ya riƙa tahiya, za ku gan shi da idon ku, wanda Ubangiji ya nuna maku, wanda za ku gani abin da ba ku taɓa gani ba, yanzu Allah zai sa ku gan shi. La ilaha illallah ta fi ƙarfin wasa, sunan Allah ne. Yawwa, dan Allah ku sa Allah duk abin da muka ambata da sunan Allah. An yi salatin Annabi, gurgu ya miƙe. To amma yanzu ga yau an yi faɗi sunan Allah, la ilaha illallah, an huɗu guda 10, kuma Allah ya tara gurgu. Don haka ku ya taya mu addu'a, ya raba mu da makiya, kuma ya kawo mana ci gaba. Idan kuma ka kira ni ta waya ban ɗaga ba, ka yi haƙuri, wata ran sai labari, ka ji inda nake aiki ka zo, ko kuma siyasa ko buɗi ko ɗaukaka kake nema, wallahi ka ganni ka warke.
Allah ya saka da alheri. Allah ya ƙara.